Mutum ne yana da mata biyu, so gidajen matan daban-daban ne. In yana da gida a nan, idan yau yana nan gidan, to sai kuma misali yau kwanansa a nan gidan ne, to yana iya tafiya can gidan ɗayar ya je ya sa ta yi masa girki. A to yaya ne wannan matsayin haka ɗin? Wannan babu problem ai, in dai iya a girkin ake tsayawa, babu wani abu. Ai dama matansa ne, a ina zai iya zuwa ya karɓa abinci. Kuma abincin wani ya kawo, ba shi ya kawo ba. Shi damuwar da shari'a ba ta so ya zama za a ɗauke kwanan wannan a ba ma wannan. Ƙila ita wannan wanda ake zuwa gidanta a ce ta yi girkin ta fi iyawa ne. Ita ma wannan ƙalubalenta sai ta tafi makaranta ta je ta koyo girki. Yi wallahi, ko ta koma gida a ce a je a koya mata abin da ta san bata iya ba. A'a, in dai natar da daɗi za a ringa barinta ne? Dole kila wata kwaɓa take yi, ko kuma tana ɗan rage kuɗin cefane ta ƙi sa magin da yawa. A kusan mata ai wasu sun fi ganewa su tara kuɗinsu kawai, kai kuma ka zo ka ci kana mammatsa ido. Kun ga za a samu matsala. Wannan shine, Allah ya taimaka.